نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu girma, muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan lokaci mai albarka, a wannan yammaci na 26 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karɓa mana ibadojinmu, ya kuma fahimtar da mu abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ɗabbaka umarninsa na ayoyinsa. Insha Allahu yau za mu ƙarasa karatun Suratul Mulk, wanda kuma shine ƙarshen karatunmu na wannan shekara. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Za mu tashi da kan aya ta 15 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Allah subhanahu wata'ala shine sanya muku ƙasa wato a shimfiɗe mai daɗin sha'ani. Duk abin da kake so ka yi a kan ƙasa za ka iya yi ba tare da ka samu matsala ba. Idan gini za ka yi, duk girman gini idan ka ɗora ma ƙasa za ta iya ɗauka. Idan noma za ka yi, ko menene za ka yi, Allah ya hore muku ƙasa, ga ta nan ku yi ta tafiye-tafiye a sasanninta. Ka yi tafiya a bayan ƙasa iya inda za ka tafi. Mai tafiya a kan ƙaramin abin hawa zai iya gaji bai kai ƙarshen wannan duniya ba. Mai tafiya a kan mota zai tafiya har ya gaji bai gama tafiya a kan wannan ƙasa ba. Wanda ya shiga jirgin sama shi ma har ya gama awanninsa a sama yana yawo, yana nan dai akan wannan ƙasa. Allah maɗaukaki ya ce ya hore mana wannan ƙasa, ya sanya mana ita a shimfiɗe, famshu fi manakibiha, ku yi ta tafiya a sassaninta. Kullum ga mutane suna tafiya, inda wani ya sauka nan kuma wani ke jiran mota zai tashi, inda wani kai kaya ana saukewa ana ciniki za a saya, wani kuma a nan ake lodawa zai fita shi ma ya kai wani gari ko wata ƙasa. Allah ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. To ta haka ne za ku ci arzikinsa. Kuna kasuwanci, wannan yayi can, wannan yayi can, wannan ya ɗauko wannan, Wannan ya sauke wannan, kuna samun arziki. Allah ce wa ilaihin nushur. Kuma ka kwana da sanin cewa za a gama wannan hada-hada gaba ɗaya, za a koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya ita ce malamai suke magana akan hujjar wato mun ce tashi ya sana'a, a tashi a yi sana'a, ba a cin abinci a jefo daga sama, sai dai ka tashi ka yi sana'a ka samu arzikin da Allah ya rubuta maka. Kowane mutum Allah bai dai zauna baya sana'an komai ba. Daga lokacin da ka kai munzulin balaga, to daga lokacin ya kamata ka samu sana'ar da za ka yi ka ciyar da kanka. Duk yaron da ya kai shekara 18 zuwa 20, ba wajibi ne akan iyayensa su ci gaba da ciyar da shi ba. Ya kai munzulin da zai tashi ya nemi na kanshi. In ba wata makaranta ake yi ko sun sa shi wata hidima su ce za su ci gaba da ciyar da shi zuwa wani lokaci ba. Amma duk iyaye ya kamata su huta ga wahalan da suka yi, suka tarbiyantar da yaro ya kai shekara 18. Allah maɗaukaki yana gaya mana a cikin Suratul Ahqafi aya ta 15 da ta 16 cewa cin nasarar rayuwa ta ɗan adam, wannan rayuwa ana so ka yi tsarin da za ka ci nasara domin tsufanka ya zama akwai hutu a ciki. Abin takaici ne a ci mutum ya tsufa, amma duk ƙuruciyar da ya yi har zuwa tsufan bai tanadi abin da zai huta ba. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu da nake magana kansu, aya ta 15 da ta 16 a cikin Suratul Ahqaf, Allah ya ce ɗan adam mutum yana samun nasara zuwa shekara 40, ya tanadi abubuwa guda uku kafin ya cika shekara 40. To shine 40 ɗinsa ta gaba za ta zame masa hutu. Sauran shekarun da suka rige masa akan 40 na gaba za su zame masa hutu. An ba haka ba za a samu matsala. Na farko shine shekara 20 na farko yaro ya dukufa wajen neman ilimin addini. Kana kaiwa shekara 20 ka yi karatun Alkur'ani, ka yi karatun addini, ka san yadda za ka bauta ma Allah. Wannan shine abu na farko. Na farko abin da za ka nema a duniya shine yadda za ka bauta ma Allah. Shi sa ake sa yara a makaranta tun suna ƙanana don su samu kafin su kai shekara 20 ɗin nan sun samu abin da za su bauta ma Allah. Ya iya karatun Ƙur'ani, ya haddace wani ɓangare na Ƙur'ani, ko ma ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya. Ya je an koya masa yadda ake sallah, an nuna masa menene tauhidi. To yanzu aka shekara 20, sallah nufanta yake cewa a cikin wannan 20 kuma sai nemi sana'a, ya samu sana'a, ya yi ta gwagwarmayar riƙe sana'a. Yana dab da cikar shekara 20 ɗin, 20 na biyu ɗin, to ya isa aure, sai ya yi aure. Shi sa ga magabata, yaro yana kawo shekara 30 sai a fara maganan aure. Ya samu ilimin addini kuma yanzu ya samu ilimin sana'a. Saboda haka ga sana'a shi, sannan kuma sai a masa aure, don ba a riƙe aure idan babu sana'a. Duk wanda bai da sana'a ya tinkari aure, sunan abin da ya yi rigima da tara zaune tsaye. To idan ya samu aure, ana sa ran shekara 40 tana cika ya fara haihuwa, ya samu ɗa ɗaya ko ya samu ɗa biyu. To daga nan kuma shine sai ci gaba. Gashi ya san yadda zai bauta ma Allah, gashi kuma yana da sana'a, gashi shi ma fara tarbiyya, to sai koma addu'a.
Rabbi auzaini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah, ka cika min ni'imata, na samu ilimin addini, na samu sana'a, na yi aure, na fara haihuwa. Allah, ana godiya a gare ka, wannan ni'ima da ka cika min, rayuwa ta bata gurɓace ba, ta tafi akan daidai. Allah, na gode maka. Allah, ka saka ma iyayena da suka yi min wannan wahala, suka ɗora ni akan hanyar da zan cimma nasara a rayuwata. Allah, ina roƙon ka musu albarka, ka ba su ikon cika da imani. Waɗannan 'ya'ya da na fara haihuwa kuma, yanda aka tarbiyyantar da ni, ni ma Allah ka bani ikon tarbiyyantar da su. Wannan shine mutum ya samu nasara a rayuwar shi kenan, in ya kawo wannan tsarin rayuwa a haka. To shine malamai suka ce abin da ya haura shekara 40 yanzu ya tanadi abu guda uku. Akwai ilimi na addini, zai iya rayuwa a ƙarƙashin ilimi na addini. Duk mutumin da ya samu ilimin addini har ya mutu, ya fi ƙarfin wulaƙanci, ya fi ƙarfin tagayyara. Ba dai ya tagayyara ba, sai dai in bai riƙe ilimin da mutunci ba. Ai kuna ganin da malamai suke fantamawa ko? Kuna ganin da malamai suke rayuwa cikin nutsuwa, ba komai ya kawo wannan ba illa albarkacin ilimin addini. Kana karantar da mutane, kana ilmantar da su, waɗansu san ya kamata. Baka je gidan kowa ka ce ba ni da abinci ba, amma shi ne Allah zai taɓa zuciyarsa ya tuna ni'imarka da alfarmarka, kaga ya kawo maka abinci gida, wannan ya maka wannan, wannan ya maka wannan. Wannan ilimi yake ba mutum wannan. Ba abin da yake sanya mutum a inuwa a cikin ruwan sanyi ba tare da an gaji da shi ba, ba tare da an ƙosa ba, ba tare da yana tunanin zai yanke ba, sai ilimi. Na biyu kuma shine wannan sana'a da ya koya, ya iya, ya raine ta, wannan sana'a za ta rufa masa asiri in Allah sa mata albarka. Ka dubi ɗan kasuwa a yau, ka dubi mai sana'a a yau, za ka ga yana bunƙasa, arzikinsa na ƙaruwa, yana ta ƙaruwa albarkacin sana'a. Ga shi ya samu ilimin addini, ba jahili yake ba, yana bauta ma Allah kuma yana sana'a, yana ciyar da iyalansa. Na uku kuma ga 'ya'ya shi ma ya samu, yanda aka masa tarbiyya, to shi ma yanzu ya sa su a makaranta, shi ma yana musu tarbiyya. To sai ka ga an yi rayuwa mai albarka, an yi tsufa na daraja. To shi sa an kaga mutum ya tsufa, ka gan shi a cikin nutsuwa, baya tagayyara, dattijo ne gashi nan, amma masha Allah yana ƙara tsufa, yana ƙara daraja, yana ƙara tsufa, ana ƙara ba shi girma. Me yake jawowa? Na farko shine ilimi da yake da shi. Yau dattijon malami ƙara sonsa ake yi ko ƙinsa ake yi? Ƙara sonsa ake yi. Mutumin da ya tara jari, ya tara jari, ya yi kuɗi, ya ka gani tsufansa zai sha wahala ko baya iya tashi? Asirinsa ba zai tono ba. Yana da kuɗin da za a masa abin da yake so. Na ukunsu shine wanda yake da 'ya'ya, ya musu tarbiyya, zai tagayyara? Ba zai tagayyara ba. Yana da 'ya'ya, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kaji ana competition akan a biya masa kuɗin Makka tsakanin 'ya'ya. Da Allah ni zan biya, a da Allah ni zan biya, da Allah ni zan biya. Yanzu yana zaune na cin gumunsa, wahalar da ya sha na 'ya'yan nan, to yanzu shi ya kawo Ƙarfi ya kawo tsufa, su kuma sun kawo ƙarfi. To sai ka ga dattijo yana zaune ya koma ga Allah kawai. Saboda haka idan ja'a nasrullahi wal fath, sai ka ga nasarar Allah ta zo masa, sai ya koma masallaci, sai tasbihi, sai zikirin Allah, sai Qur'ani. Duk inda ka ga dattijo a cikin nutsuwa, to ɗayan uku ne. Yanzu ga dattijo nan, ba san da za ka shiga masallacin nan ina jin gan shi ba ko? Wace kasuwa yake zuwa? Ina yake zuwa? Ba yunwa, ba ƙishirwa. Akwai sirri ɗaya a bayan shi, ko yana da karatu da yake cin abinci ta karatun, ko yana da dukiya da yake cin abinci ta dukiyar, ko yana da 'ya'ya. Shi wannan menene sirrinsa? 'Ya'ya. Alhaji ya baka da kuɗi, amma akwai 'ya'ya masu kulawa da shi. Haka ne? To idan ka ga dattijo a kan titi, ya kamata a ce ya samu inuwa, ka gan shi a galabaice a kan titi, wannan mai mota ya masa hon ya kaɗa can, wancan ya kaɗa can ya yi can, ga ana ci kaga wani tsoho, kaga wani tsoho, ka gan shi da wani kokon bara dukun dukun da shi, yana tafiya yana fitsari a jikinsa. Ba akwai su ba? Me yake nuna maka? Ya yi wahala ƙuruciya? Ya yi ba. Ya nemi ilimi yana ƙuruciya? Bai nema ba. Ya nemi jari yana ƙuruciya? Bai nema ba. Ya yi tarbiyyar 'ya'ya yana ƙuruciya? Bai yi ba. Saboda haka yanzu ne ya biyo kan titi ya galabaita. Ko ka ga tsoho ya ɗauko ƙatuwar ganga tana jansa yana janta, ka san tsufa ya gardama ko bai ba? Eh? Tsufa ya gardama. Dattijo kamar wannan ya ɗauko ganga, baki ba haƙora, amma sai ya yabi wani ya buga ganga da kyar, sana ɗan bashi abin da zai ci abinci. Tsufa ya gardama. Ko kaga tsoho da kura, akramakallahu, tana jansa yana janta, tana jansa yana janta, an tsufa ya gardama. Ko kaga tsoho ana masa kiɗa yana tsalle yana faɗuwa, ana sai baba babawo, tsufa ya gardama. Saboda haka ina matasa, ina matasa, to kun ji sirrin rayuwa. Yanzu ku matasan yanzu matsalar ku yanzu ne kuke neman inuwa ku huta. Neman inuwa ba na saurayi ba ne. Ba ka tunanin za ka huta sai ka haɗa wannan abu guda uku. Ka kai shekara 40 abin da ya sama. Duk wanda bai kai shekara 40 ba, abin da ya sama ya sai yana neman inuwa, to yana jika ma kansa aiki ne. To wannan shine. Na biyu shine Allah maɗaukaki yake cewa ba a jefa abinci daga sama, sai an tashi shiga cikin sasannin ƙasa. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Sai ka yi wahala sannan ka samu arziki. Aikin albashi kake yi, haka za ka yi ta zuwa sai ƙarshen wata a biya ka. Sana'a kake yi, in ka gama a biya ka. Kasuwanci kake yi, ka leƙa nan, ka leƙa can, ka leƙa can, sai ka gama wahala sannan a biya ka. In ka ga mutum sanda yake nema yana shiga mota, a ɗora shi a saman mota, a ɗora shi a ina ne, ya je kwana a bakin rumfan kasuwa, ya kwana tsohuwar rumfa, mota ta lalace su kwana a daji. An Allah samu abin albarka, wata ran ka gan shi ya gida a inuwa, AC yana kaɗa shi ko fanka, sai ka ce ba shi wani. Bisa duk wanda ganda arziki a yau ba a kwance same shi ba. Inda zai baka labarin wahalar da ya sha sanda yake neman kuɗi, to kai za ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Amma yau samari sai roƙo, sai bara. Ka ga mutum da arzikinsa, ka je ka roƙe shi, ka je ka masa bara.
Ka je ka ce kaza, shi ma da zama ya yi irin naka ya kashe zuciyarsa, da yanzu shi ma baka ga abin da za ka nema a gurinsa ba. Wannan aya ma'anarta kenan. Shi ne Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, ko haka Bahaushe yake cewa. To yana tunanin abin da wannan aya ta faɗa shine cewa ba a samun abinci daga sama ya faɗo sai ka tashi ka tafi ka yi sana'a, ka yi kasuwanci, ka nema, sai Allah ya baka. Allah maɗaukaki ya ce wa ilaihin nushur, kuma gare shi za a koma. Duk a gama cin kasuwar duniya sai ka je an koma ga Allah. Duk wanda ya mutu makabarta za a kai shi, ya koma ina? Ya koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Daman daga can muka zo kuma can za mu koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ce da ƙasa aka yi mu, kuma mun mutu cikin ƙasa za a mai da mu, kuma mu zama ƙasa mu koma kan asalinmu. Sannan ran tashin alkiyama a fito da mu. Yasa mutum idan ya mutu aka sa shi a cikin ƙasa sajewa yake yi. Yan shekaru 10, 20 sai ka ga an neme shi a rasa, ya saje. Daman asalin ƙasa ɗin ne ai, da ƙasa dama aka yi ka, ka saje ka koma. To shi na Allah maɗaukaki yake magana ga waɗanda suke ƙin bin dokokinsa. Duk ya yi wa mutane wannan, ya gyara musu zamantakewansu na duniya, ya shirya musu abubuwa na jin daɗin rayuwa, ya ce to ga abin da ya kawo su duniya su yi shi ne su bauta masa. Amma waɗansu suna bijirewa, sai ce a amintum man fis sama'i, shin kun amince, kun saki jiki, kuna ganin wanda yake cikin sama, Allah kenan, an yakhsifa bikum al-arda, kuna ganin yanzu ba zai iya shafe ku a bayan ƙasa a sakamakon bijire masa da kuka yi? Fa idha hiya tamur, a lokacin da ƙasar wato ta zamanto ta yi girgiza duk ta rushe ku a bayan ƙasar, kuna ganin Allah ba zai haka ba? To ku yi takatsantsan, ku dinga bin dokokin Allah, kar ku sake Allah ya darkake ku, ya zo ya rikita muku rayuwar da kuke ciki, kuna jin daɗi ku koma cikin wahala. Am amintum, ko kuna ganin ba za ta yi ba ne, man fis sama'i, Allah da ke cikin sama, an yursila alaikum hasiba, ya aiko muku iska mai guguwa, iska mai tsakuwa mai zafi ta zo ta halaka ku. Fa sata'lamuna kaifa nadhir. Allah ce daga nan ne za ku san wato irin gargaɗin da Allah maɗaukaki yake yi. Yanzu an turo annabawa suna gargaɗi, su ce kaza ba kyau, kaza yana da kyau, kuna ganin kaman wasa ne, kaman babu abun da zai faru. To idan aka girgiza ƙasa ta rubta da ku, za ku gane da gaske ne. Idan kuka ga iska mai tsakuwa ta lauta watsa muku, ta ƙora ku, ta yi kace-kace da ku, za ku gane ashe gargaɗin da ake muku na ku guji azaba, ashe lallai akwai azaba ɗin. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Na'am.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah ya ce to don kuna ganin abun kaman ba mai yawa ba ne, ai an yi a baya. Walaqad kazzaba alladhina min qablihim, ai waɗanda suka gabace ku Sun ƙaryata annabawansu kuma ba ƙyale su ba. Fa kaifa kana nakir, yaya kuka ji labarin kamun Allah a kansu? Ba dirkake su ba, ba halaka su ba da nau'in halakarwa iri-iri. To saboda ku mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku kiyaye kanku. Ku da kuka zo na ƙarshe, ba wanda ya kai ku samun gata da alfarma. Duk waɗanda za a gwada a kansu, an gwada a kansu kafin ku ku zo. To kar ku bari kuma ya shafe ku. Ba an daina ba ne, amma ana nuna muku kar ku bari a yi muku. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ce abu guda biyu yake hana Allah ya saukar da azaba akan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Maɗaukaki yana cewa ba zai saukar da azaba ba muddin Annabi yana cikinmu sallallahu alaihi wasallam. Ku duba alfarma irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allahu akbar. Allah ce ba zai mana azaba ba muddin manzon Allah sa zama yana cikin mu. Ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Muddin a cikin mutane akwai masu istighfari, to Allah ba zai azaba ba. Kun ji abin da ke ceton mu kenan. Manzon Allah ya zauna a cikin mu, ya kasancewarsa a cikin mu azaba ba za ta sauka ba. Kasancewar masu istighfari a cikinmu, akwai bayan Allah suna nan suna ta istighfari ba dare ba rana, suna istighfari, albarkacinsu muke ci. Kai ma ka zama cikin masu istighfari, iyalanka ka koya musu istighfari. Istighfari ba ƙaramin musiba yake ɗaukewa a gida ba. Ka yi ƙoƙari a kullum aƙalla ka yi istighfari sau 100. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce a zama ɗaya inda ya zauna kafin ya tashi, saboda yawan istighfari yakan yi istighfari sau 70 ko sau 100. Amma yau sai a samu musulmi ya wuni ya kwana bai istighfari guda 10 ba. Saboda haka mu koyi istighfari, mu yawaita yin istighfari. Akwai istighfari kala-kala, ka koya ka yi su. Istighfari ya kai kala 5, to ka koya ka rinka yin su. Akwai alkhairi a cikin yin istighfari. Allah maɗaukaki ya ce, awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yakbid. Ba ku ganin halittar Allah ne subhanahu wata'ala? Ba ku gani yanda Allah ya halicci tsuntsu a sama? Tsuntsun nan ya zama an yi haɗe fuka-fukansa sai su jera sahu a sama. Kaga tsuntsu yana tafiya haɗe fuka-fukan shi, ai suna haka ko sai tafiya mai nisa, sannan sai kuma ya buɗe kuma sai fifita. In ya tafiya ya tafiya ya tafiya sai haɗe can, kamar mai mota ya sa ta a free ko a free ta yi ta gangara, sai can sannan ya daka clutch ya sa giya. To tsuntsu haka yake a sama. Idan kana tunanin a fifitan da yake yi shi kisa ya tafiya, to ai gashi ya haɗe fuka-fukan kuma yana tafiya. Shine Allah maɗaukaki ke cewa ma yumsikuhunna illa rahman. Ai ba abin da yake riƙe su sai Allah ne. Za ka ga wannan aya idan ka shiga jirgin sama. Ya jirgin sama ikon Allah kenan. Ka ga jirgin sama a ƙasa, ka ga mutane a cikin jirgin sama, ka shiga jirgin sama ka duba ka ga adadin mutanen da ke ciki, ka ga mutum 500 a cikin jirgin sama, da mai ƙiba da siriri, duk jirgi ya kwashe su da kayansu.
Da ma'aikatan da injin jirgin da man da zai sha duk ya kwashe su. Kaji ya fita da gudu, sai ya yi na sai tashi a sama. Wa yake riƙe da shi? Allah. Allah nake riƙe da shi.
Na'am.
Ko baturin da jirgin sama ya san bai da wata na'ura za ta riƙe shi illa Allah. Don dai ba su imani da Allah ba ne, ba za su ce Allah ba. Amma duk abin da ka sani, Allah ne ke gudanar da shi. Kai musulmi, ana son ka haɗa imaninka da abin da ɗan adam yake yi. Yanzu bature da ya jirgin ƙasa, jirgin ruwa, ka duba jirgin ruwa akan ruwa, ka duba kayan da yake ɗauka, babu wani ƙarfe daga cikin ƙasa wanda ya riƙe jirgin ruwan, amma ka yake tafiya. Kaya kwantena kwantena, sai jirgin ruwa ya ɗauki kwantena 600, wanda kwantena ɗaya idan ya sauke a ƙasa sai an nemo crane mai ƙarfin gaske kafin ya ɗauki guda ɗaya. Amma ka za a ɗora ma jirgin ruwa kuma yana tafiya akan ruwa. Wa yake riƙe da shi? Kaga Allah ne. Amma kaga idan mutum bai da imani, sai a ce masa aikin bature ne, sai kai bature ba dama ne, bature ba dama ne. To wani malami na muna karatu da shi ya kawo irin wannan magana, ya ce abu kaɗan sai a ce bature, shege bature, bature akwai ƙurewa, bature akwai ƙwaƙwalwa. Ya ce to abin da za ka gane shi ne, yanzu jirgin sama ko kwamfuta ko da waya ce wannan gata nan, me yake kera wannan waya ɗin? Ai kaga sai an yi injin da zai kera wayan tukuna ko kafin a kera wayan, haka ne? Eh?
Na'am.
Yanzu da injin da aka yi domin ya kera wannan waya da ita waya ɗin, wani abu ne fi ban mamaki?
Injin ƙera waya.
Injin da zai kera wannan shi fi ban mamaki, domin tunanin injin da za a yi ya kera waya, a yi tunanin inji ya kera kwamfuta, a yi tunanin inji ya kera mota, ashe injin, tunanin yin injin ya fi wahala, ya fi wahala. To kaga sai Allah sai malai yake cewa to yanzu shi kuma ƙwaƙwalwar da zai yi tunanin yadda zai yi injin da zai ƙera waya ɗin, to da ƙwaƙwalwar baturen da injin da ya ƙera don ƙera waya, wa ya fi ban mamaki?
Ƙwaƙwalwar mutum.
Ko ba gane ba?
Na'am. Ƙwaƙwalwar mutum.
Ƙwaƙwalwa ta fi ban mamaki, don sai da ƙwaƙwalwa ce ta aiki sannan ta gano injin da zai ƙera waya.
Na'am.
To shi ne sai yake cewa da yanzu da shi wanda ya yi ƙwaƙwalwar baturen da ƙwaƙwalwar baturen da take tunanin ƙera injin da zai ƙera inji, wanne fi ban mamaki?
Allah da ya tunanin ƙera.
Wanne fi ban mamaki?
Wanda ya ƙera ƙwaƙwalwa.
Wanda ya ƙera ƙwaƙwalwar bature, haka ne? To wane ne ya ƙera ƙwaƙwalwar bature? Ka ce min Allahu subhanahu wa ta'ala. Ashe shi sa ake cewa Allah shi ke yin komai,
Na'am.
domin shi zai baka ƙwaƙwalwar da za ka yi wani abu. Idan ya baka ƙwaƙwalwa kai wani abu, to ai shi ne ya yi. Shi sa ake cewa komai Allah ne yake yi. Saboda haka jama'a, Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ba misali da tsuntsu don mu gane cewa ikon Allah ne ke tafi da shi, ba wai fuffukensa ba. Innahu bi kulli shay'in basir. Allah subhanahu ta'ala yana ganin komai, dukkan abun da ake Allah yana ganinsa. Babu inda za ka shiga ko wani abun da za ka yi wanda Allah baya gani. Na'am.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Siratin mustaqim. Na'am, Allah madaukake ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman. Ko kuna da waɗansu rundunoni da kuka tanada waɗanda za su taimake ku su kare ku daga kamun Allah? Ku idan Allah zo zai dirkake ku ko zai muku azaba, kuna da waɗansu makamai ne da kuka tanada, ko waɗansu sojoji, ko waɗansu rundunoni, ko waɗanne iri ne wanda za su kare azabar Allah idan ya sauko muku? Babu. Babu mai iya tunkaran Ubangiji ya kare abin da Allah ya sauka mishi na azaba, sai dai ka roƙi Allah, shi Allah ɗin ya kare ka. Tunda babu ba mafita illa abi Allah subhanahu wata'ala. Innal kafiruna illa fi gurur. Allah mace ba komai ba ne illa dai su kafirai suna cikin ruɗin kansu ne kawai, suna ruɗan kansu ne. Kafiri yana ruɗin kansa, ita lissafi wanda ba za ta fitar da shi ba, sai ya mutu kuma ido na fata. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Yanzu shin idan Allah ya riƙe arzikinsa, akwai wani wanda ya muku arziki? Babu. Idan Allah ya riƙe ruwan sama, ba mai mana ruwan sama. Idan Allah ya riƙe amfanin gona ya hana shi fitowa, ba ma halukin da zai fitar da shi. Saboda haka arziki na Allah ne, mu roƙe shi ba mu, kuma mu yi masa godiya akan arzikin da yake ba mu. Allah ce balla jufi utuwin wa nufur. Kawai dai abin da yake damun mutane shine girman kai da kauce ma gaskiya. Ya girman kai, dan adam akwai girman kai. Dan adam addini ne yake controlling din zuciyarsa ya zama bai da girman kai. Idan ka ga mutum bai da girman kai, to ya sha tauhidi ya ƙoshi ne, ya sha addini ya ƙoshi. Amma ɗan adam a tsarin halittar shi akwai jiji da kai, akwai girman kai, akwai nuna isa. To babu abin da zai tunkwara shi illa wato addini. Addini ne zai nuna maka to me za ka yi wa girman kai? Kai fa mutum ne, mace ta haife ka, kana shiga banɗaki ka tsuguna ka fitar da najasa a jikinka. Komin girman mutum, komin mukaminsa, sai ya shiga banɗaki. Ba akwai wanda ba ya shiga?
Babu.
Sarki yana shiga?
Na shiga.
Shugaban ƙasa fa?
Na shiga.
Duk wannan jiniyar wiwi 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 sai ku ta yana jin kashi. Ba ta shi kenan ba. Akwai wani girman kai kuma ciki? Ba girman kai. Ina girman kai, ina abin girman kai, ina yake? An ka dubi abin da aka halicce ka da shi, shi sa Allah ya tabbata cikin Alƙur'ani. Dan adam ya duba abin da aka halicce shi da shi mana. Me zai sa ka girman kai? Ba abin da ka ba ma kanka ba ko ƙwaya ɗaya. Baka ba ma kanka lafiya ba, baka ba ma kanka sutura ba, baka mallaka ma kanka arziki ba, To me za ka yi wa girman kai? Baka mallaka kawo kanka lafiya ba. Yanzu nan Allah ya ga dama ya murɗe maka ciki, ciwon ciki ya kama ka, duk sai ga ido ya raina fata. Idan ka tsaya kai nazari, sai ka ga babu abin da za ka yi girman kai. Ƙasƙanci da rashin sanin ya kamata ma shine za ka yi girman kai. Ka dinga jin ai kafi wancan, ai na fi ka arziki. To kai kai kanka arzikin? Ai na fi ka kyau, kai kai kanka kyan? Ai kai ɗan birni ne, ni ɗan birni ne, kai ɗan ƙauye ne. Gafara san ɗan ƙauye. Kai kai kanka a birnin, shi kuma shi kansa a ƙauyen. Ka gama nazarinka kakaf, za ka ga ashe bai kamata ka yi girman kai ba. Ba abin da ya kamata ka yi girman kai. Shi sa azabar da Allah ke mai girman kai ba karama ba ce. Saboda to me za ka yi girman kai? Me kai wa kanka? Allah ne ke ma komai da komai, komai da komai shi ke maka. Ba ka iya wa kanka komai. Allah mara hukiya cikin Qur'ani yana cewa huwallazi, shi ne ya halicce ku, kuka fito daga cikunan uwayenku, ba ku san komai ba, ba abin da ka sani. Kana fitowa ko sai da ka rasa kuka, ta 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 ta, ai ta neman me kake so, me dame ka? Kuma kai din ne zaka girma kuma ka ce wani bai isa ba. Mu ɗin nan da ka gani, ka fara ɗaukan yare da maganganu irin na Allah. Mu ɗin nan ba mu yin wannan sai Allah. In ka ji mutum yana cewa mu ɗin nan, mu babu wanda ya sai ja da mu, mu abin da muka ce ba wanda ya sai tsallake mu, mu, mu. To dan adam ya fara nisa. Allah shine mai irin wannan magana din, sai inna nahanu, eh inna nahanu inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mu, Allah ya ce mu. Amma kai dan adam kai ma ka ce wai mu, to kai asuwa, kai asuwa. An ba tare kuke da jama'a da yawa ka ce mu, mu, mu gaba ɗaya muka yadda, mu muka ce, kana nufin mutane da yawa, wannan ba matsala ba ne. Amma kai kaɗai ka rinka amfani da kalmar mu saboda girman kai, to wannan masifa ce. Azabar mai girman kai ba ƙarama ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙofar gidan aljanna an rubuta mai girman kai ba zai shiga ba. Duk wanda zai shiga aljanna sai ya yarda cewa shi ba kowa ba ne, alfarma aka yi masa. Yana shiga ne yana sun koyar da kai na Allah mun gode, Allah mun gode. Amma kana shiga kana tinkawo, kana cewa kana ganin wai kamar kai ka gina gida kana shiga, ba ta yiwuwa. Allah kaka jarabe mu da girman kai.
Amin.
Allah kaka jarabe mu da girman kai. Yace girman kai ne kawai dame su, mutuwin wa nufur, girman kai da ƙin gaskiya. Yace afa man yamshi mukibban ala wajhi ahada, mutumin da yake tafiya kansa a kife, ya ce shin ya fi shari'a ne wanda shi bai san ma abin da ya sa a gaba ba, kawai shi tafiyansa yake haka, bai tashi ya nemi, bai san ma shari'a ba. Amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim, ko mutumin da yake tafiya a miƙe, wato akan hanya siratal mustaqim, shine yafi zama daidai. Na'am.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Na'am.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, kul, ka ce musu, huwa alladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya tashe ku ya halicce ku, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara, Allah shine sanya muku ji, ya sanya muku ji, wa ja'alnahu sami'an basira. Duk ɗan adam da Allah halitta, an ba wanda ya shiga cikin jarabawa, Allah na sanya masa kunnuwa na jin magana, wal absara, yana sanya masa idanu na ganin hanya da ganin duk abin da ya kamata ya gani, wal af'idata, Allah shine sanya muku zuciya, ma'anan ya sanya muku wato zuciya ta fahimta, ana magana kana fahimtar abu ya zauna maka a cikin zuciyarka. Wannan Allah ya maka wannan. Wannan abubuwa guda uku ba ƙaramar ni'ima ba ce. A yi maka magana ka fahimce ta har ka aiwatar da abin da ake so, ta zauna a zuciyarka, a baka saƙo, a yi magana da kai, kai wata da watanni ba ka manta da ita ba, shekarar shekaru ka manta da ita ba. Ai ba ƙaramar baiwa ba ce, ba ƙaramar baiwa ba ce. Ga idanu kana ganin ko ina, ga kunnuwa kana jin duk abin da ake faɗa. Yau ka ga mutumin da bayi da ido, ka ga abin tausayi, duk abin da ake gani shi ba zai iya gani ba. Allah ya ce amma mutane kaɗan ne suke godiya, kaɗan ne suke godiya. Idan garin Allah ya waye, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka yi addu'a guda biyu. Addu'a na farko shine ka gode ma Allah subhanahu ta'ala akan duk ni'imar da ya maka, duk wani abin da shigo hannunka ta ko hannun waye ya biyo, ka gode ma Allah. Sannan ka gode ma shi wanda ya abin ya biyo ta hannunsa. Mutum ya aiko maka da abin alkhairi, kana karɓa ka ce Allah na gode, sai kuma ka kira shi wanda ya maka alkhairin ka ce na ga abu kaza na gode. Haka ake so. Sannan kuma kullum ka roƙi Allah ka masa godiya akan ni'imar tsari gabanka da ya yi. Shi ne manzo Allah sama kisa a yi sadaka 360 a kowace rana domin nuna godiya ga tsare gabai. Kuma annabi su kai addu'a ka ce Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Kai wannan sau uku da safiya kullum garin Allah waye, sai Allah ka ƙara mun lafiya akan idanuna, akan kunnuwana. Kullum kunnen na zama yana jin magana. Allah ka ƙara mun lafiya, ka tsare min akan idanuna. Sai ga idanunka ras, ka tsoho ka amfani da gilas, ba ka amfani da komai, idanunka suna nan ras, ba abin da ya same su. Tun na haihuwa ko suna nan ras, ba sa maka wani idon zamani ba, ba sa maka komai ba, Allah kare maka idanunka. Godiya tana kawo wannan. Duk wata ni'ima da Allah ya maka ka gane ni'ima ce, ka bi bayanta da godiya, Allah sai ƙara maka. A cikin suratu Ibrahim alaihi salam aya ta 6, Allah na cewa la in shakartum la azidannakum. Duk wanda na bashi abu ya ce ya gode, to zan yi tunanin yadda zan ƙara masa ne. Wala in kafartum, duk wanda kuma na bashi abu ya bujire ya ƙi gode mun, Allah ce ina tunanin hanyar da zan kama shi ne. Inna azabi la shadid. Idan Allah baka abu kace ka gode, to yana ƙara maka ne. Idan Allah baka abu ka ƙi godewa, to yana ragewa ne. Kisa duk wata ni'ima komin kankantanta karkare na ta, ka ce Allah na gode. Tashi da safe na gode, an kawo wuta Allah mun gode, an ɗauki wuta ana zafi sai aka kawo wuta sai Allah mun gode. Ruwa wannan in ka sha ka ji daɗin ruwan, Ka ce ma Allah na gode. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baka abu ka ci ka sha, kai wa Allah godiya. Alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani. Na gode ma Allah da ya shayar da ni, ya ciyar da ni, shayar da ni. Idan kuma ruwan sanyi ne kawai ka ɗauka ka sha, ka yi azumi ka sha wahala, sai aka baka ruwan sanyi, kana so ka sha ruwan sanyi, duk da yana da illa, kana kai azumin ka sha ruwan sanyi, to amma da yawa mutane su fi so sha ruwan sanyi. To kana sha ruwan sanyi sai ka ce alhamdulillahi alladhi saqani azban furatan bi ni'matihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bi dhunubina. Amma yau haka muke yi, mu karɓi wannan, mu aje wannan, mu je can, mu hau, mu sauka, bakin mu gum, ba cewa alhamdulillah, ba magana alhamdulillah. Kaɗan ne suke ma Allah godiya. Daman yana cikin tarkon shaidan da ya faɗa gaban Allah, ya ce wa'annan mutane da ka fifita su a kan shi, da aka mutane kan shaidan, ya ce sai ya hana mutanen godiya. Yau ka duba rayuwar mutane, masu cewa sun gode kaɗan ne, sai dai a gaya maka babu, ba a ji daɗi ba, ba a samu ba, ba kaza, ba na jin daɗin kaza, ba kaza, ba kaza. To da muke ta cewa ba ba ɗin, abin sauƙi yake ko ƙaruwa? Ai ba zai sauƙi ba. An dai shi ne ɗabi'ar mu, an dai rashin ɗabi'ar mu ta cewa babu, to kullum babu ne zai ƙaru. Amma da muna cewa alhamdulillah, to abin da ya ɓaci ma sai ya gyaru. Saboda haka mu koyi mu san darajar yi wa Allah godiya. Qul huwa allazi zara'akum fil ardi, ka ce musu su sani fa Allah ne halicce su ya baza su a bayan ƙasa, wa ilahi tusharun, kuma ka gaya musu cewa fa gurin Allah za ku koma. Duk wanda rayuwarsa ta ƙare a duniya, gurin Allah fa zai koma. Wa yaquluna mata hadha alwa'd, ba karanta ba ko?
A an karanta.
Hmm?
An karanta.
Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, sai ka ji suna cewa to kuna can an mutu za a tashi, to yaushe ne? Mu har yau mu ga wanda ya mutu ya tashi ba. Qul, Allah ya ga wasu ansa, innamal ilmu indallah, sannan lokacin da za a tashi na Allah ne. Wa inna ma ana nadhirun mubin, a'a ni dai mai gargaɗi ne kawai, an can gaya muku ne. Jama'a kun ji yadda ake da'awa. Mai da'awa baya zagi, baya rama zagi, baya faɗa, shi nasa isar da saƙo ne kawai, ya isar da saƙo ne kawai, ya zama likitan mahaukata. Kai kana masa allura, shi yana cizo, yana neman ya fasa ma kai, amma kai ka san shi bai da hankali ne ko? Kai kuma kana da hankali, ba za ka biye masa ba. To malami haka yake, idan yana gaya mutane Allah, su kuma suna maganganu da ba su kamata ba, to ba martani zai mayar ba, ƙoƙari zai su ƙara fahimta. Bisa malami baya zagi, baya wa'azi da zagi, baya wa'azi da cin mutuncin wani, domin shi mai talla ne, so yake a gane, so yake a fahimta, shine ribarsa. Allah samu dace. Na'am.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Kum bima'in ma'in. Na'am jama'a, ƙarshen suratul Mulk. Allah madaukake ce falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru. Suke ta maganan yaushe ne za a azaban, yaushe ne alkiyama din, katsam sai ga kiyamar a gaban su sun gana ta tashi, sai idanun kafirai kuma sai raina fata. Wakila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, sai a ce musu ga kiyama da kuke cewa babu ita, to ga ta nan. Akwai riba a gurin mutumin da ya musanta kiyama kuma ya gan shi a kiyama? Ai kaga ba riba a yi, bai tanadi komai ba, bai ma yarda da ita ba, kuma ga ta nan ta tashi. Kul, ka ce musu, a ra'aitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana? Shin ka ce musu, yanzu kuna ganin an da Allah zai halaka ni da waɗanda suka bi ni gaba ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw rahimana, ko kuma yi mana rahama mu daga namu ɓangaren da kuke cewa kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza. Faman yujirul kafirin min azabin alim. To su kuma kafirai da ba su imani ba, wa zai hana su shiga cikin azaba mai radadi? Kul, ka sake ce musu dai, huwar rahmanu amanna bi. Ubangiji da muke bauta ma shine Allahu, shine Ar-Rahmanu. Qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Duk sunayensa ne. Wa alaihi tawakkalna, gare shi muka dogara. In kuna tunanin ku cutar da mu ne ko ku mana wani abu da zai cuce mu, to mu dai mun dogara ga Allah, shine mai kare mu, shine mai jibintan al'amuranmu. Fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Idan aka koma gaban Allah za ku gane wane ne akan shari'a, wane ne yake cikin bata mabayyane. Kul, ka sake ce musu dai, ara'aytum, yanzu shin kuna gani, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka wayi gari kuka ga rafukanku wato sun kafe, babu ruwa, eh faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne zai kawo muku ruwa da zai mai gurbin wannan wanda za ku sha ku yi noma, ku yi noma rani? In Allah ya ɗauke ruwansa, wa zai kawo muku? Ma'ana duk ba mai kawo sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda mun san haka ne, a shekarar mu daina ni'ima ta Allah, komin kankanta ni'ima mu yi wa Allah godiya, domin idan muka rasa ta babu mai iya kawo mana madadinta sai shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Shi sa a musulunci, tashi ka ambaci Allah, zama ka ambaci Allah, za ka ci ka ambaci Allah, za ka sha ka ambaci Allah, za ka kwanta ka ambaci Allah, za ka shiga banɗaki ka ambaci Allah, za ka fito ka ambaci Allah, za ka fita gida ka ambaci Allah, ka dawo za ka shiga gida ka ambaci Allah. Rayuwarka gaba ɗaya haka ya kamata ta zama. Ba abin ba motsin da za ka yi baka ambaci Allah ba. Wannan ita ce rayuwa ta mumini. Ba ka ta tafiya solo solo kamar raƙumi, bakin ka gum, ka zauna ba ambaton Allah, ka tashi ba ambaton Allah, ka ci ba ambaton Allah, ka gama cin abinci ba ambaton Allah. Wannan ba rayuwa ba ce irin ta wanda ya imani da Allah, ya san Allah. Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Yan uwa, wannan shine ƙarshen suratul Mulk, kuma shine ƙarshen ayoyin da za mu karanta na tafsiri a wannan shekara. Sai wanda Allah ba tsawon rai kuma ya ga tafsiri na shekara mai zuwa. Muna fatan idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ya kai mu da imani. Idan kuma ɗauki rayuwarmu kafin shekara mai zuwa ɗin, ya ɗauki rayuwarmu a cikin imani. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana. Gobe za mu yi zama a daidai wannan lokaci ɗin, zama ne na rufe tafsiri Amma ba na karanto ayoyin Alkur'ani ba. Za mu zauna a gobe ake rufe tafsiri. Yau da mun gama karatun, amma gobe ma za a zo kamar da aka saba, za mu yi bayanai na rufe tafsiri. To muna fatan Allah ya sa mu dace. Yan waga wannan dare mai albarka da ke gabanmu, daren 27, shi aka fi tsammani ya zama daren Lailatul Qadri. Saboda haka a dage, a yi ƙoƙari a ga a raya wannan daren. Kar ka bari a barka a baya. Ka karanta Qur'ani da yawa, ka yi salati da yawa, ka yi istighfari da yawa, ka yi zikirori da yawa, ka haƙura da kallon talabijin da kuwa chatin na waya da kallace-kallacen waya, dukkan haƙura. Awannin ba su da yawa, tsananin awa 12 ne. To kar a barka a baya. Kuma wannan daren dare ne wanda ke duk abin da ka yi yana daidai ko sama da abin da ka yi a shekara 83 da wata 4. Saboda haka ka ninninka sadaka da za ka yi a cikin wannan dare a lokacin tarawihi ko lokacin tahajjud, ka ninninka duk abin da kake na alheri a cikin wannan dare. Allah maɗaukaki ya samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.